Cibiyar kiwon lafiya ta KD Healthcare Services ta gudanar da taro kan wayar da kan jama'a kan muhimmancin kiwon lafiya da alfanun da ke tattare da shiga tare da yin rajista da cibiyar. Taron, wanda ya gudana a makarantar sakandare ta GSS Girei, ya samu halartar jama'a da dama da suka haɗa da mata da maza, matasa da kuma dattijai. Da yake gabatar da jawabi ga taron kan muhimmancin kiwon lafiya ƙarƙashin muƙala mai taken magungunan gargajiya na ƙasar Sin, wato Chinese Traditional Medicine a Turance, shugaban kwamitin shirya taron, Alhaji Sa'idu Jada, ya bayyana cewa wannan tsari na magungunan gargajiya na ba da damar yin rigakafi gabanin ɓullar cuta, inda ya ce.
Traditional Chinese medicine magani ne na gargajiya da ake kira a herbal products. Herbal products sun kasu kashi huɗu ne. Herbal products a KD Healthcare sun kasu kashi nawa? Kashi huɗu. Muna da first category da ake kira life essential products. Life essential products is for everybody. Mana kowaye, ko baka da, ko kana da lafiyarka, you need that product. Wannan product, mutum zai mamaki, ya kuma yana da lafiyar samu magani? Chinese proverb, I used to say it, sun gaya mana akan cewa ba wai sai ka yi rashin lafiya ba ne za ka ɗauki kanka ka kai kanka asibiti ba, a kuma ba wai sai ka ƙishin ruwa ba ne za ka je ka nemi ruwan da za ka sha, ko kuma za ka fara tona rijiya har ka samu ruwan, har ka sa a randa, har ka sa har ka sha. Maimakon wannan, wataƙila kamin nan ka gama tona wannan rijiya ma kishi zai ya kashe mutum. So you better get ruwa ɗin yana nan zanne, da zarar ka ji kishin ruwa ɗin sai ka ɗauki ruwan ka sha, ka kashe kishin ka. So rashin lafiya na ba sai ka yi rashin lafiya ba ne, su tunanin su a hana ma rashin lafiya. Me yasa za ka yi rashin lafiya tunda akwai abun da zai hana wannan rashin lafiya?
Shi ma nasa jawabi, Farfesa Sa'idu Adamu Kashere, mai mukamin tauraro 5 a cibiyar KD Health, ya bayyana muhimmancin shiga shafukan sada zumunta na cibiyar KD. Ga dai abin da yake cewa.
Akwai WhatsApp group na KD Nigeria, akwai WhatsApp group na KD Northern Nigeria, akwai WhatsApp group na KD North East Nigeria, akwai Yola Training Center da sauransu. Ana sharing ilimi da fadakarwa da kuma information a wayannan groups din da kuma yanar gizo. Za ka ma iya ka je yanar gizo ka yi googling, ka shiga KD platform, duk information da ya shafi KD za ka same shi a tattare da shi a wannan platform din. Kuma offline trainings kamar irin wayannan seminar da muke yi is an offline training. Bayan an gama wannan gaba daya, the next thing da ya kamata ku sani a gurguje, ya kamata ku sani yaya ake girma, yaya ake samun ci gaba a kamfanin KD. Duk wata product na KD in ka saya tana da abun da muke kira point value.
A jawabinsa, Ubandoma Hakimin Girei, wanda Abubakar Mai Kanti Sarkin Arewa ya wakilta, ya yaba wa cibiyar KD Health bisa zaɓar ƙaramar hukumar Girei a matsayin guda daga cikin masu amfana da wannan tsari na lafiya. Ga ƙarin bayaninsa.
Ni KD ba sabon kamfani ba ne, ni na sha maganin ta shekarun baya, amma gaskiya da hannu bayan hannu na karɓe shi don ban da lokaci bisa billah, amma maganin ta yi an bani form in cika, gaskiya ban cika. To amma makwabcina professor ya ce yau da in zo, muka mu ƙarfe 10 muka zo nan ma, a ce ƙarfe 1 ne. To alhamdulillah, this time zan yi rijista, kuma zan yi rijista a yanar iyali.
To shi ma shugaban ƙaramar hukumar ta Girei, wanda mataimakinsa Laulo Aliyu ya wakilta, ya ɗan yi tsokaci kamar haka.
Wanda suka kawo mana wannan alheri a Girei, zan yi amfani da wannan dama in gode ma Professor Abba Tahir, wanda ya kawo mana, ya yi ƙoƙari ya kawo mana KD a Adamawa State. Kuma still zan yi using na wannan opportunity in gode ma Yasir Abdulrahman Raji, wanda ya yi hosting naku, kawo mana alheri a Girei Local Government. Ranka ya ina tabbatar muku da cewa 80% na mutanen Girei za su yi join naku, za su yi rijista, including the executive chairman da kuma vice chairman na Girei Local Government. So ranka ya mun gode.
Hakanan dai, mai masaukin baƙi Alhaji Raji Abdulrahman ya nuna ƙwarin gwiwa bisa yadda tauraruwar ƙaramar hukumar Girei ta fara haskawa da irin waɗannan tsaruka. To Mr. Frank Agbene ma dai ba a bar shi a baya ba. Su ma iyayenmu mata a iya cewa ba a bar su a baya ba, domin kuwa Hajiya Maryam Bello Gira ce ta ce tana da albishir a gare su kamar haka.
Na yi joining KD ne saboda abu biyu. Abu na farko shine domin samun lafiya a jikina. Abu na biyu kuma domin me samu kuɗi.
Kamar yadda da masu iya magana kan ce, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke, kuma lafiya sai da ke ake komai. Kana suka ce mai lafiya ɗan gata, ko ba kuɗi ka gode wa Allah. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ibrahim, Waliltu Media.